Muradi TV.
Wata ta ta kakatako, wata ta ta kakatako, wata ta ta wata wata wata, wata ta ta kakatako, wata ta ta kakatako, wata ta ta kakatata ta, wata ta ta kakatako, wata ta ta kakatako, wata ta ta kakatako, wata ta ta kakatata ta, wata ta ta kakatako.
Muradi TV.
Ga wata maganar ta mahanga, bisa bisa sama sama ta katanga, rap muka yo duka suka makaro, karo da karo kakarab kacakap stop, masana sun ka ankaro, kakka gudu kakka tsaya ka ɗauki microphone ka gangaro, dan ta ta kakatako. Yes, we are mata and miji, ita ce hajiya ni alhaji, kafa ka ture mace mai ciki, na waya can FCE bici, MK na bacci kan filo, shi shika an san shika can hello, yes, mai gadi.
Amma ba'ad, Malam Muhammad Muhammad Lawal ya wakilta ni a bisa in aurar da abar walicinsa Aishatu ga Muhammadu Muhammad Umar Ibrahim da wakilinsa zai karɓa. A bisa asalin sadaki naira 30,000 ya biya na kadan. Jama'a an shaida?
An biya sadaki 30,000.
Eh, Muhammadu ya biya sadakin Aisha.
Mun shaida an karɓa.
Eh, yawwa, an shaida ko?
Ba biye-biye.
Masha Allah, malam an karɓa masa. Wa shartuhu fiha imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Wato sharaɗinsa shine ya riƙe ta da kyautatawa ko sauƙaƙawa, wato sauwaƙewa da kyautatawa. Haka Allah ya faɗa. Wato shi riƙon aure ana yin sa da ma'ruf. Abin da aka sani ma'ruf shine wanda yake duk abin da yake abin yabawa a cikin al'ada da ɗabi'a da addini. Sannan shi kuma idan ba fata ba wani abu ya kawo wani saki, shine Allah ya ce au tasrihun bi ihsan, ko sauwaƙewa da kyautatawa. Shi ma sauwaƙewa da kyautatawa ake so a yi ta ba da muzantawa ba. Bare ma muna fatan insha Allah wannan aure Allah ya sanya mutu karaba. Allah ka arzuta su da zuriya ta gari, zuriya tayyiba. Allah ya sa ƙaruwar musulunci ne da musulmi. Allah ya sa ƙarfafan musulunci ne da musulmi. Karanta Ayatul Kursi da Ilafi. Allah ya kiyaye abin ki.
Ayatul Kursi da La'ilafi.
Shi ma auren Allah ya huwace masa abin da zai sarrafa rayuwarsa da ita. Kuma Allah ya ba da mafi sadaki.
Na sharaha da iza ja'a.
Wane ne? Eh, na buga masa waya, wayan yanzu har mun gaisa ma, na ce masa in na fita zan yi ƙoƙarin zo wajensa.
Sharrin makhluqat da abin da dare da rana ya tattara a ciki, da halin da muke ciki a wannan ƙasa tamu, da abin da al'ummar musulmi suke ciki a duniya, gabas da kudu da arewa, Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya sauƙaƙa mana.
Eh, yana ɗan Marke Hotoro. Yana ɗan Marke Hotoro. Eh, da ƙannensa ne. Yana wajen ɗaurin aure ne.
Falaki da Nasi.
Falaki da Nasi.
To, sai ka daure ka je.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Amin.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك.
Fata ne ai. Na? A sai Oktobar nan za a yi auren. Eh wallahi. Wallahi. Za su suke gama gidan sama. Ita ta gama da ɗan.
اللهم إنا نسألك كل خير سألك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك صلى الله عليه وآله وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Na gode.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا واقبلنا بحرمة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Fatiha.
So, assalamu alaikum, ko za ka iya gabatar da kanka?
Sunana Mudassir Qasim Mai Waƙa.
To, Malam Mudassir, ko za ka iya gaya mana me makasudin zuwanka wannan taron a halin yanzu?
To alhamdulillah, na zo wannan taro ne domin taya ɗan uwa abokin sana'a Bello Ibrahim, wanda aka fi sani da suna BDO, wanda ya angwance da amaryarsa a yau a cikin wannan rana. Shine muka zo domin mu shaida kuma mu ɗaura aure, kuma da sauran jama'a duk gashi muna murna insha Allah.
To, yanzu wane saƙo kake da shi ga shi angon ko matan nasa?
To alhamdulillah, shi aure kamar yadda ya sani dama ba auren shi ne na farko ba, ya yi aure Allah ne ya raba, kuma yanzu ya sake yin wani auren. To babu abin da za a gaya masa sai dai a ƙara jaddada masa dai da abin da ake gaya wa kowa shine a yi haƙuri kuma a ci gaba da riƙo yadda Allah ya ce a riƙo, imsakun bil ma'ruf aw tasrihun bil ihsan. To ba tasrihun bil ihsan din ake nema ba, a'a, tunda dai Allah ne ya faɗa. Amma dai imsakun bil ma'ruf din shine babban abin da aka fi nema. Allah ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya ba da zuri'a ɗayyiba, Allah ya albarkaci.
Sunana Khalid Gambo Mahmud, inkiya ta Digai Sarkin Kafiya.
To, me ya kawo ka wato ɗaurin auren mai gida, zan iya cewa ɗan uwa, baba, yaya da kuma.
To gaskiya Billy O ubangidana ne kuma abokina ne kuma yayana ne. Ta ɓangaren waƙa yana bani shawara, ta nan ya zama yayana. Ta inda ya zama abokina na harka da muke da shi ta waƙa. Yauwa, ta kuma inda ya zama ubangidana sama da ni shi ma. Kuma yana bani shawara, shi sa na ɗauke a zaman kamar ubangidana. Yauwa, shi ne yasa na zo ɗaurin aurensa kuma haka.
To yanzu wani sako kake da shi ga shi angon da kuma amaryarsa?
Ni saƙon da nake ba ango, daman already ya taɓa yin aure, ya ci gaba da yanda yake riƙe matarsa ta farko Amina. Allah ya bashi haƙurin rashin Amina da ya samu, yanzu kuma da ya bashi wannan ya ci gaba da haƙuri ita, Allah ya sa ta ɗauke masa kewa. Ita kuma da yake budurwa ce ya aure ta, ina ba ta shawara ta yi haƙuri, zaman aure ibada ne. Saboda shi duk wanda ya ce zai yi aure to ya san abin da dama ya ce zai yi ibada ne. Iyayenmu mata haƙuri suke da iyayenmu maza, haka kuma su ma iyayen maza haƙuri suke da iyayen mata.
Sunana Abba Usman Muhammad, wanda aka fi sani da manaja mai sanko.
To shi kenan manaja. Yanzu me ya kawo ka wato ɗaurin auren nan?
Mun zo ɗaurin auren Bello Ibrahim Bilio, wanda ya kasance legend a cikin harkar hip hop.
Na'am. To masha Allah, to yanzu wani sako kake da shi ga shi angon da kuma amaryarsa?
To sako da zan gaya ma ango da amarya shine ango da amarya ya kamata su yi haƙuri da juna, su zauna lafiya. Allah ya sa yanda aka yi wannan aure lafiya, Allah ya kasa sai dai mutuwa ta raba. Allah ka ba su haƙurin zama da juna.
To shi kenan masha Allah. To ko muna tare da wani shi ma tauraron a halin yanzu, ko za ka iya gabatar da kanka?
Eh, sunana Lil Amir, sunana Amir amma an fi sani na da Lil Amir.
Na'am. To Lil Amir, gashi ka zo ɗaurin auren wato babban yaya, wato shi Bello Ibrahim wanda aka fi sani da Billy O. Ko wane fatan alkhairi kake da shi da kuma matarsa?
Eh to gaskiya ina musu murna sosai, sannan kuma Allah ya ba su zaman lafiya.
To
Amin.
Salamu alaikum Lada Goma kuka amsa ku daga jin wannan kun san Dabo Prof ne Mr. Lada Goma yake magana, kuma ni ne wanda wato ainihin na kasance ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci wannan guri kamar yadda kowa ya halarta.
lallai. To yanzu wane zan iya cewa shawara ko darasi ko kuma fatan alkhairi kake da shi ga shi wanda yake ɗaurin auren a halin yanzu?
To na farko ina masa fatan alkhairi da wannan karuwa da ya samu. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, abin da za su ci su sha Allah ya ba su sutura da tufafi, Allah Ubangiji ya hore musu. Sannan Anta Amina da Ubangiji Allah ya karɓa a basa, Allah ya ji kanta, Allah gafarta mata, 'ya'yan da ta bari a duniya Allah ya ba da wanda za su kula da su. Ita kuma wannan baiwa Allah da ta shigo wannan gida, Allah ya sa ta riƙe amanan waɗannan 'ya'yan tare da nasa shi kansa angon, domin a rayuwa riƙe amana yana da wahala, musamman idan ya kasance a wannan zamanin 'ya'ya ne da ba naka ba. To muna so dan Allah kira muke wannan gare ta, ta dubi girman Allah da Annabi, ta taimaka ta kula da waɗannan 'ya'yan da Allah Ubangiji ya bari a matsayin amana a gare ta.
Muradi TV.